Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni dai sunana Abdullahi Ismaila Kwalwa. A cikin cututtuka da nazarce-nazarce na cututtuka da kuma ƙoƙarin wayar da kan mutane da akan yi akan cututtuka, akan rarraba cututtuka wato kashi-kashi. A ciki akwai cututtukan da suke ana iya ɗaukan su, akwai waɗanda kuma ba a iya ɗaukan su. Waɗanda ake iya ɗaukan nan nasu su ake cewa cututtuka masu yaɗuwa. To cututtuka masu yaɗuwa wanda Bature yake cewa communicable diseases, su kuma sun rabu. Akwai waɗanda suke ta iska suke yaɗuwa, akwai wanda suke yaɗuwa ta hanyar abinci ko ta ruwan sha. Saboda haka yana da muhimmanci mutane su fahimci cewa akwai cututtuka waɗanda suke suna yaɗuwa ne amma ta waɗansu nau'in abubuwa, kamar misali cuta mai karya garkuwar jiki, ai yaɗuwa take daga mutum zuwa mutum, amma hanyoyin yaɗuwarta akwai bambanci da sauran cututtuka. Sannan akan samu cututtuka waɗanda suke yawo tsakanin dabba da mutum, ana cewa da wannan zoonotics, wato a tsakanin mutane akan samu ciwo wanda yake daga dabbobi ake samun su. Da yawa mutane za su ji ana cewa ɓera yana gurɓata abu, in ya gurɓata abu ya zamanto kuma mutum idan ya yi amfani da abun ya kamu da ciwo. Da yawa mutane za su ji ana cewa idan mutum ya ci wani abu wanda yake ya kamu da wani ciwo, shi ma yana iya kamuwa. To a taƙaice akwai cututtukan da suke suna iya yawo tsakanin mutum da dabba, wayanda suke inda yake kama dabba haka yake kama mutum. To kowane lokaci yakan zo da irin yanayi na cututtukan da suke yaɗuwa a wannan lokacin. Misali lokacin damuna an fi samun ɓarkewar cututtukan gudawa saboda akan samu gurɓacewar ruwa, kuma akwai cututtukan da suke ruwa ne yake ɗaukar su ta hanyar gurɓacewarsa. Misali kwalara. Ita cutar kwalara ma in an same ta ai ɓarkewa take yi, wato takan zo da ƙalubale wanda yake janyo mace-mace ma a cikin takaitaccen lokaci, saboda idan aka samu ruwa ya gurɓace a lokacin damuna, da yawan mutane sai su kamu, kuma cuta ce da take mai ɗaukar rayuka dandanan. Sannan akwai kuma cututtuka wanda suke na yau da gobe, wayanda suke ake ɗaukar su suke yawo a tsakanin mutane amma ta tsakanin ƙazanta, wato akwai wanda suke yaɗuwa ta hanyar ƙazantar baya da ake cewa route of transmission, ake cewa fecal oral, wato kaman typhoid fever. Wannan ciwo da ake yawo da shi yake yawa a cikin mutane da ake cewa typhoid, shi yana yaɗuwa ne ta hanyar baya. Duk girman mutum, duk darajarsa, idan aka gan shi da typhoid, a kashin wani ya ci. Saboda haka waɗannan cututtuka ne da ƙazanta ita ce tushensu. To saboda haka tunda yake ƙazanta ce tushensu kuwa, tilas ne ta hanyar abin da za a ci ake samun irin waɗannan cututtuka. To yana da kyau mutane su fahimta cewa akwai cututtukan da suke iska ce take yaɗa su, akwai cututtukan da suke ta abinci ake samun su, akwai cututtukan da suke ta ruwan sha da wanda yake ba shi da tsafta ake samun su. To a nan kenan yana da kyau mu mai da hankali akan wannan yanayi na sanyi da yake shigowa, don saboda mutane su fahimta irin cututtuka waɗanda suke addabar mutane a lokacin sanyi, waɗanda kuma duk lokacin in ya zo akan same su. Misali yanzu wannan mura da ake yau da gobe, mura ai ba sanyi ne kawai ba, ƙwayoyin cuta ne ai suke haddasa mura. Idan aka samu mura, mura takan iya riɓewa ta zama wani abu daban, amma mutane duk inda kaga ana mura, lokaci ne da idan sanyi ya zo iska tana bushewa, ƙwayoyin cuta waɗanda suke za su iya hawa iska suna hawa. Yawan zagayawarsu a cikin mutane yana zama da sauƙi, saboda haka mai sheƙa zai sheƙa, wanda zai fitar kuma zai fitar. Yanzu misali da kaki da atishawa duk fidda ciwo ke a cikin iska. Saboda haka wani in ya ɗauka, wani idan ya zauna a cikin mutane ma ya yi so ɗaya so biyu, sai ka ga wa'yansu sun ɗauka, amma ba su gane cewa daga hakan suka ɗauka ba. To yana da muhimmanci a fahimta cewa cututtuka waɗanda suke yaɗuwa ta iska, a ciki har da COVID ɗin nan da ake magana a COVID-19, irin su diphtheria, irin su ƙyanda a yara. Ƙyanda, saboda mamakin ta ma, in aka sami yaro ɗaya a ƙauye ɗaya, yaran da suke ƙasa da shekara 5 5, sai ka ga garin gabaki ɗaya duk sun kamu, saboda daga wannan gida zuwa wannan gida in iska tana ɗauka sai ka ga yaro. Shi sa a al'adance ake cewa ma da ita iska. To yana da kyau a fahimta cewa kuma a lokacin da aka shiga sanyi akan samu yaɗuwar ciwuwuka kamar irin su tuberculosis. To wato tuberculosis, tarin fuka, shi ƙwayar cutarsa wato wata ƙwayar cuta ce ta bacteria wacce take mai tsananin taurin kai, mai taurin rai, wanda yake ko da tafasa ta aka yi a wannan centigrade 100 da ake samu abu yana tafasa, ita ba ta mutuwa. To a irin wannan yanayi na lokacin sanyi akan samu mutane masu ciwon suna kake-kake da tofe-tofe. Idan ƙwayar cutar nan ta sauka, ita tana wani abu da ake cewa spore, wato kaman ɓawo take kamar na ƙwai. Duk inda ta shiga wahala sai ta yi ɓawo kamar na ƙwai. Idan ta yi shi sai ta zamanto za ta jure kowace irin wahala har sai ta samu kanta ta shiga cikin jikin ɗan adam ko jikin dabba. Yana da kyau mutane su gane cewa wannan ƙwayar cuta tana shiga jikin mutum ta haddasa wannan ciwo na tuberculosis, kuma tana shiga jikin dabba ta haddasa ciwon tuberculosis. Tuberculosis kuma a nan ba ana nufin lallai cewa sai na tari ba. Tana iya kama ƙashi, tana iya kama naman jikin mutum, tana iya kama ko'ina a jikin mutum, kuma tana nan a matsayinta na tuberculosis. Wannan shine yasa idan aka samu dabbobi waɗanda suke da wannan ciwo, a hukumance ake duba su, ake hanawa a yanka su, saboda ko nonon dabbar da take kame da ciwon aka sha za a iya ɗauka. Shi yasa ma'aikatan lafiya a mataki na duba dabbobin da ake yanka suke da gagarumin aiki kuma suke da muhimmanci a rayuwar mutane. Duk inda ake yanka dabbobi sai an je an duba an tabbatar ba ta da wannan tuberculosis, saboda idan akwai, in ɗan adam ya ci zai iya kamuwa da ciwon kuma yanda yake a jikin dabban. Kuma ba lallai ne ya zamanto idan mutum zai yi tuberculosis ya yi ta ta zamanto a cikin numfashinsa ba, yana iya yi ta kama ko'ina a jikinsa. To abin da yake da muhimmanci shine lokacin da sanyi ya zama wajibi mutane su ɗauki matakai irin waɗanda ya kamata wanda za su kare kansu daga yaɗuwar ciwuwuka waɗanda ake sheƙa ta numfashi. Na farko dai waɗanda suke amfani da abin hawa wanda yake kamar wanda suke amfani da babur da ma wanda ba su amfani da babur, ya zama wajibi in lokacin sanyi ya yi takunkumin nan da ake sawa a kare hanci wajibi ne a saka shi. Abin da ya sa ya zama wajibi kuma saboda a lokacin da mutum yake yawo a cikin iska bai kare hancinsa ba, akwai abubuwan da ake cewa impurities, wato datti a cikin iska. Shi yasa Allah ya mana gashi a cikin hancinmu don ya rage mana. To akan samu wannan dalili ya zamanto kaga mutum kafin ya sauka ya fara zubar da ruwa a hancinsa, ƙwayan cuta sun yi dandazo a hancinsa. Dole mu kula da idan mun fito mu saka wannan takunkumi. Sannan wajibi ne mutane su kiyayi taruwa a gu ɗaya, wato dandazo. In aka taru a guri ɗaya wani yana iya harbin wani. Ya zama wajibi a kula da dan dalilin sanyi yakan sa mutane su kukkulle gurare ya zamanto ba iska. To wannan yana janyowa wani yana shigowa yana tari, wani ma in yana ɗauke da ciwo shi ya warke yana iya yaɗa shi, da ya saka sai wasu su kakkamu. Wajibi a zama duk inda ake da mutane a bar iska ta buɗe a gurin yadda ya kamata. Sannan idan yara sun kamu da ciwo ya kamata a keɓance su, abinda ake cewa isolation. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A lokacin sanyi kuma yana da kyau mutane su fahimta cewa ziyarce-ziyarce a asibitoci tilas ne mutane su taƙaita su. Wato in an je ba a ce kada a je ba, amma in an je a taƙaita, saboda wa'yansu a garin ziyarce-ziyarce da wannan zaman da ake zuwa ake yi Wanda suke ɗauko ciwo. Shi kuma ciwo mai yaɗuwa kana iya ɗauko shi kai ka kasa yin ciwon, wato ma'ana jikinka ya fi ƙarfinsa, amma kuma ka ci gaba da yaɗa shi.